Abubuwan al'ajabi bakwai a sabuwar duniya. A bidiyon da ya gabata mun kawo muku abubuwan al'ajabi bakwai na tsohuwar duniya. Yanzu kuma za mu kawo muku wasu ababen al'ajabin su ma bakwai, amma kuma su na sabuwar duniya ne. Iya tantancewar gwamnatoci na cewa duk waɗannan abubuwan ɗan adam ne ya ƙera su da hannunsa, sai dai har ya zuwa yanzu ba mu san taya aka yi aka ƙera su ba. Ga wadda ya shirya kai musu ziyara don ganewa idonsa, sai ya biyo mu kuma ya riƙe ƙamƙam domin kar ya faɗo yayin da muka fara tafiya. A shekarar 2007, sama da mutane miliyan 100 ne suka kaɗa ƙuri'a domin zaƙulo waɗannan sabbin ababen al'ajabi bakwai na duniya, ta hanyar la'akari da sarƙaƙiyar ƙera su, kayan aiki na mamaki da kuma hanyar da aka bi aka yi su. Bayan kaɗa ƙuri'a, waɗanda suka samu damar lashe zaɓen su ne: Na ɗaya, babbar katangar da ke ƙasar Sin, wato China. An yi wannan katanga ne a tsakanin ƙarni na 16 zuwa ƙarni na 5 kafin zuwan Annabi Isa. Babbar katangar ƙasar Sin wata doguwar katanga ce da aka gina ta da duwatsu domin tsare iyakokin daular Sin daga mamayar maharan ƙasar Mongolia. Wannan gini ya cika abin mamaki domin an yi shi ne da tsarin bangwaye biyu a matsayin tagwayen katangu, yayin da aka cikace tsakiyarsu da ƙasa don gudun rusa ta cikin sauƙi. Kuma duk bayan mil ɗaya akwai ɗakin masu gadi a kan katangar. Lallai katangar tana da tsananin nisan zango da ya kai mil 4,000. Babu wani gini da ya kai wannan katanga nisan zango kaf duniya a yanzu. Na biyu, mutum-mutumin Almasihu da ke babban birnin Rio de Janeiro a ƙasar Brazil. Ƙatoton hoton Almasihu an yi shi ne a bisa dutsen Corcovado. An nuna tsananin ƙwarewa da fasaha a wajen yin mutum-mutumin a shekarar 1931. Mutum-mutumin mai tsayin ƙafa 130, wadda aka yi shi da gaurayen duwatsu da siminti, ya gamu da aikin ƙwararrun injiniyoyi guda biyu, wato Heitor da Silva Costa, a kan kuɗi kimanin dalar Amurka 250,000. Yawancin kuɗin ya samu ne ta hanyar haɗa gudunmawa. Mutum-mutumin ya zama wata shaida mai sauƙi a birnin Rio da ke ƙasar Brazil saboda tsananin tsayinsa. Na uku, garin Machu Picchu da ke ƙasar Peru. Machu Picchu wani birni ne na ƙabilar Inca kimanin kilomita 80 daga Cusco. An gina shi ne da manya-manyan farin dutsen granite mai ƙyalƙyali a tsakanin ƙololuwar tsaunukan duwatsu. Masana na ganin cewa gurin ya kasance cibiyar binciken kayan tarihi mai tsarki ga ƙabilar Inca. An yi wannan gini cikin daular Inca a tsakiyar shekara ta 1400. Duk da tsananin katafaren aikin da aka yi a gun, ƙabilar Inca sun yi watsi da shi, kuma ba wadda ya san da gun in ka cire ƙabilun da ke maƙwabtaka da gurin har tsawon shekarar 1911. Lokacin da wani masanin kayan tarihi mai suna Hiram Bingham ya gano shi, garin baya shiguwa a mota sakamakon matsatsin tsaunuka, sai dai a tafi da ƙafa ko a jirgi mai saukar ungulu. Na huɗu, birnin Chichen Itza da ke Yucatan Peninsula a ƙasar Mexico. A kallon farko za ka gane hazaƙa da daidaituwar al'adar ƙabilar Maya a cikin ƙayataccen kufan birnin Chichen Itza. Babban birni ne mai ƙarfin soja kuma cibiyar cinikayyar tufafi, bayi, zuma, gishiri da sauransu. Ya bunƙasa daga kusan shekara 800 zuwa shekara 1200 bayan mutuwar Annabi Isa, kuma ya kasance cibiyar siyasa da tattalin arzikin ƙabilar Maya. Babbar dalar da ta fi abin al'ajabi a birnin ita ce dalar El Caracol, ko mu ce Kukulkan asalin sunanta, wadda har yanzu kan mutane a kulle yake a kan hanyar da aka bi aka yi ta. Amma dai nazarin tsawon lokaci ya tabbatar da cewa dalar El Caracol hamshakiyar ma'aikatar nazarin sararin samaniya ce. Na biyar, Gidan wasan Colosseum da ke babban birnin Roma a ƙasar Italiya. A birnin Roma, mafi ban sha'awar abin burgewa babu shakka shine gidan wasan na Colosseum. An gina shi tsakanin shekara 70 zuwa 80 bayan mutuwar Annabi Isa, kuma an yi amfani da shi na kimanin shekara 500 kafin ya zama kufai. Tsarin gidan wasan ya kasance da hawa-hawa kamar kafar bene a matsayin wuraren zama wadda ka iya ɗaukar kimanin 'yan kallo mutum 50,000. Jama'a na taruwa a gidan yayin zartar da hukunci ko wasanni ko raye-raye ko kuma kara ƙwanji tsakanin turkakkun jarumai waɗanda ake kira da gladiators. Girgizar ƙasa da kuma ɓarayin duwatsu ne suka bar gidan wasan na Colosseum ya zama rusasshe. Amma wasu sassa na ginin sun kasance a buɗe ga 'yan yawon buɗe ido, kuma har yanzu mutane na jinjinawa waɗanda suka yi wannan gini kimanin shekara 2000 da suka wuce. Na shida, Taj Mahal, ko mu ce gidan sarki da ke birnin Agra a ƙasar India. Wannan gida mai cike da ababen al'ajabi ya kasance ma'ajiyar gawar sarauniyar birnin Mughal, matar sarkin sarakuna mai suna Shah Jahan. An gina Taj Mahal a tsakanin shekarar 1632 zuwa 1648. Maginan lokacin sun yi la'akari da mafi kyawun samfurin fasahar tsarin ginin Musulunci a gidan. Sun yi aiki da farin dutsen granite na asali. Haƙiƙa hakan ya sa ginin yana kama da gine-ginen Farisa, Larabawa, Turkawa da kuma Indiyawa. A cikin Taj Mahal kuma akwai lambuna, ginannun kududdufai, fulawoyi, ɓoyayyun hanyoyi da kuma ɗakunan sirri. Na bakwai, birnin Petra da ke ƙasar Jordan. An bayyana garin Petra da komawa ƙarƙashin kulawar hukumar tattalin kayan tarihin duniya wato UNESCO World Heritage a shekarar 1985. Wannan ne babban birnin daular Nabatean ƙarƙashin Sarki Atas na huɗu. Al'umman wannan birni sun kasance mafiya ƙwarewa wajen fasahar sarrafa ruwa, magudanan ruwa da kuma dam. Babban abu mafi ban mamaki a birnin Petra shine yadda aka sassaƙi garin kwarakwacaf daga cikin jikin dutse, kuma an yi matuƙar ƙawata birnin da adon sassaƙaƙƙun ginshiƙai. Akwai babban gidan wasa mai ɗauke da sassaƙaƙƙun kujerun dutse guda 4,000. Akwai kuma babban gidan ibada Aldar. Waɗannan wurare sun taimaka wurin shelanta ɗaukaka da shaharar birnin na Petra. Mun gode,